Banana flower, na taɓa ba da lakaninsa a nan, furen ayaba. Ita ayaba ilaj bil wahayi, magani ne na wahayi, don ƙur'ani ya zo da ita. Wa ɗalhin mandud, ayaba ce. To furen ayaba, furen ayaba shi ake samu, sai a yanyanka shi gaba ɗayansa, mayafinsa har da wannan itacen na tsakiya. Idan aka sassara shi, aka sassara shi, sai a shanya shi ya bushe. In dai za a dinga tafasa shi ana zuba garin, ko a tafasa shi ko a dinga zuba garin a shayi ana haɗawa da zuma ko ruwan dabino, wanda ya zama addicted, cikakken mashayi wanda ike so ma da kansa ya bari, to a dinga bashi shayin furen ayaba. In Allah ya so ya yarda, zai raba shi da shaye-shayen nan, zai samu maslaha da kyamatar abin. In Allah ya so ya yarda, muna nan wata rana har za mu fito da abin da idan mutum ma ya sha, to take zai yi aman wato gubar da ike cikin kwakwalwarsa da zuciyarsa da ainihin wato cikin cikinsa. In Allah da sai ku ga an samu lafiya. Amma a riƙe dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Kun ga Allah ya bada ainihin labarin samun nutsuwar muminai da mutanen duniya da ambatan Allah. A cikin wannan sai muka ɗauko laƙani na littafin Allah dangane da samun nasara da inganci ga 'ya'yanmu, shine fahazamuhum bi iznillah. Bismillah, ai mun wata tambaya.